إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأصدق الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake yaɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Darul Hadis a cikin wannan gari na Mubi, cikin jihar Adamawa a ƙasar Najeriya. Mun haɗu saboda ɗaura karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba gabatarwa a irin wannan dare mai albarka. Muna cikin tafsirin suratu Tauba, ita ce sura ta 9 daga jerin gwanon surorin Alkur'ani ta sama. Yau za mu karanta aya ta 60 insha Allah ta'ala, inda a mako da ya gabata mun tashi daga kan aya ta 54, wa ma mana'ahum an yuqbala minhum sadaqatu wa an yuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga kan aya ta 60, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala bi mannihi wa karamihi wa tawfiqihi ya samu dace, ya ba mu ikon karantawa daidai daidai, fassara daidai da kuma yin aiki da shi daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله، والله عليم حكيم.
Allah maɗaukakin sarki baya ya ambata mana sifofin munafukai a baya, yadda suka kasance suna wato sukan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, suna aibata Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama dangane da rabiya na zakka, rabiyan sadaka. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idza hum yasqatun. Allah ta'ala ya ce daga cikinsu akwai waɗanda idan aka ba su, inda aka yi rabiyan sadaka ba su samu ba, to a wannan lokaci za ka ga yalmizuka, suna sukanka.
Suna aibata ka. To idan aka ba su daga cikin zakka din, sai kaga sun yarda da wannan rabiya din, ko da wasu daga cikin mutane ba su samu ba, to su a wannan lokaci sai radu su yarda da wannan abun, su ji daɗi, su ga cewa wannan ai shine addinin Allah. Idan ko ba a ba su ba, izakum yaskhaqun, sai kaga sun yi fushi, sun ɓata rai da wannan abin da wato aka yi. Kaga kenan wannan sifa tana nuna mana cewa mutum munafiki a kullum yana ƙoƙarin yadda shi kawai yaya za a yi shi ya samu. Idan ya samu, ko da ‘yan uwansa ba su samu ba, ko da kuwa samun shi ya kasance ba a kan tafarki da yake daidai ba, to shi samunsa shi ne damuwansa, ba samun ‘yan uwansa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala to bayan ya ambata mana wannan mugun ɗabi'unsu, sai Allah ta'ala ya nuna cewa al'amari na zakka, al'amari na rabiyar zakka, kwata-kwata wannan al'amarin ma daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Allah Tabaraka wa ta'ala bai wakkala wannan al'amarin a hannun wani daga cikin mutane ba, kai babu wani ba annabe da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wakkala masa ya raba wannan zakka din. Allah da kansa sai ya ɗauki zakka, sai ya ce ga gidaje da nake so a bawa zakka, sai ya ambaci mutane takwas, su ne iya waɗanda idan ka ba su zakka to Allah ya karɓa, in baka ba su ba kuwa to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi wannan zakka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce inna masadaqatu, ka sani as-sadaqatu, zakka da ake fitarwa a bayar da shi lil fuqara'i, ga talakawa, wal masakin, da kuma miskinai, wal amilina alaiha, da masu aiki a kanta, akan ita zakka din, wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake rarrashin zukatansu zuwa cikin musulunci, wa firriqab, da kuma bayi da ake ba su saboda su samu yanci, wal gharimina, da kuma waɗanda bashi yayi musu katutu, wa fi sabilillah, da kuma waɗanda suke tafarkin Allah subhanahu wata'ala, sun fita jihadi a tafarkin Allah, wa ibn sabili, da matafiyi wanda guzurinsa ya yanke, a ba waɗannan mutum takwas, faridatan min Allah, rabiya ne daga gurin Allah. Wallahu alimun, Allah shine masani da halin halittunsa, hakimun, kuma Allah gwani ne cikin duk abin da ya hukunta. Wannan aya, malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce wannan aya umda ce, wata aya ce wadda take ta tara matsaloli mai girmar gaske, matsaloli mai yawar gaske daga cikin masail. Imam Ibn al-Arabi al-Maliki rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an, da ya zo ƙarƙashin wannan ayar, ya dubi ayar da kyau daga farkonta har ƙarshe, ya ce a ƙarƙashin wannan ayan wafiha 80 wa ishiruna mas'ala. Ya ce a ƙarƙashin wannan aya ɗin akwai mas'aloli 28. Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Jami'u li Ahkamil Qur'an, shi ko da ya zo a ƙarƙashin wannan aya ɗin ya ce a'a, ai ba haka ba, ayar tana da mas'ala, wa fiha 30 mas'ala. A cikin wannan ayar akwai mas'ala ɗaɗɗaya har mas'ala kwara 30 a ƙarƙashin ayar nan. To akwai ababe da ayar ta karantar, ayar ta koyar, mas'ala ɗaya, biyu, har ka irga zuwa 30 matsaloli mabambanta da ayar nan take karantarwa. To kawai mu za mu dubi wasu ne daga cikin waɗannan masail, bi aunillahi wa tawfiqihi, sai mu yi bayani a kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana sadadi.
'Yan uwa, mu sake kallon ayan a karo na biyu kafin mu je zuwa ga wasu fawa'id da za mu samu a ƙarƙashin wannan aya ne. A ƙarƙashin wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya inna ma, kaga a nan akwai abin da Larabawa ke cewa adatu hasrin. Wato adatu hasrin shine harafi ne da ya zo don ya takaita zancen inna ma, abin sani kawai a babin bayar da zakka. To kaga kenan babu wani masrif wanda yake daga cikin masrafus zakka wanda Allah ta'ala ya yarda da shi in banda wannan gaba ɗin. Shine abin da a wannan kalmar take so ta nuna. Innama, abin sani kawai a gurin Allah waɗanda ake bawa zakka, alfukara su ne talakawa, wal masakinu wal amiluna wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi sabil, har zuwa ƙarshe. Waɗannan mutum takwas ɗin su ne kawai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda a ba su zakka, kuma idan ka ba wa waɗanda ba su ba, Allah ba zai karɓa ba. Jama'a, mun gani? Abu na biyu da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan aya ɗin, tunda Allah ya buɗe wannan ayar da cewa innama, a nan waye ya yi rabiyar wannan zakka ɗin? Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi ya raba wannan zakka ɗin. Allah sai ya fitar da mutane da yake da buƙatar a ba su zakka, bai bar wani mutum daga cikin mutane ba, kamar yadda Imaduddin Ibn Kasir rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin littafinsa Bitasarruf, ya ce annallaha tabaraka wa ta'ala huwa alladhi kasamaha wa bayyana hukumaha. Allah shine wanda ya raba zakka kuma ya bayyana hukuncin rabiya din. Wa tawalla amraha bi nafsihi, ya jibinci al'amarin wannan bayanin da karan kansa. Walam yakil kasmuha, Allah bai wakilta rabiyar wannan zakkan ba ila ahadin ghairahu, ga wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Fajazza'aha li ha'ula'il mazkurina, sai Allah ya kasafta ta ga waɗannan mutane da aka ambata mana gidaje takwas, kama fi sunani Abi Dawud, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahmatullahi alaihi, da isnadi wanda yake da'if. Wannan isnadin hadisin yana da rauni, amma ma'anar abin da hadisin yake karantarwa a sahihi ne bi turkihi wa shawahidihi. A cikin wannan hadisi Abu Dawud ya yi riwaya daga Yazid, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya bayyana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce i'tini sadaqa, ya manzo Allah, ka bani zakka, a bani daga zakka da Allah ta'ala ya jibantar da al'amarin a hannunka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya raba wannan zakka ɗin. Idan kana daga cikin mutane da Allah ta'ala ya ambata za a ba su zakka, to sai in baka. In kuwa baka daga cikinsu, to Allah ya ce baka daga cikin waɗanda za a ba wa zakka. Jama'a, mun gane? To kaga ayar kenan a wannan hadisi din sai ta zama daidai da wannan ma'anar wannan aya na cewa inna masadaqatu, sai nuna cewa hasirin ne, an yi hasirin wannan magana din akan mutane guda takwas ne. Wannan hadisi da muka karanta yana cikin Jami'ul Da'iful Jami' na Muhammad Nasir Dinul Albani, hadisi na 1642, da isnadi da muka ce wanda yake yana da rauni. Mas'ala ta uku da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan gaba, malamai Allah ji kansu da rahama suka ce to ai ayar mutum takwas ta ambata. Alfukara'u na farko talakawa, almasakinu Miskinai. Al'amiluna alaiha, sai masu yin aiki akan zakkan, su ne aljubatu ko asu'atu. Aljubat ko asu'at su ne jabi ko sa'i wanda yake karɓar zakka. Sanar sai mutum na huɗu su ne almu'allafatu qulubuhum, waɗanda suke mu'allafatu qulubuhum, ake rarrashin zukatansu daga musulmai ko daga wajen musulmai. Sai kuma na biyar, arriqab, su ne almuqatabina, waɗanda aka rubuta, wato aka rubuta su, suka je suka rubuta za su ringa kawo wani kaso na kuɗi, su bayi ne, za su ringa kai wa masu gidajensu wani kaso na kuɗi zuwa wani ƙarshen lokaci. Idan kuɗin ya kai adadi kaza, to su sai a ba su ‘yanci, su ma su zama ‘ya'ya kamar yadda sauran mutane suke ‘ya'ya ba bayi ba. Sai mutum na shida su ne fi sabilillah, almujahiduna fi sabilillah, waɗanda suke tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Sai mutum na bakwai, mutum na takwas su ne Ibnu sabil, wanda yake matafiyi, guzurinsa ya yanke, yana tafiya guzurinsa ya yanke. Ta iya yiwa yankewar guzurin nan a iya inda yake na tafiya ne, amma a lokacin da inda zai isa garinsu, to da shi ko mawadaci ne. Amma a yanzu wani dalilin ya sa yanzu a kankanin lokaci ya zama talaka, bayi da alaka, bayan da za a yi yayi tanawuli ya samu wannan kuɗi nasa da yake garinsu, kuma yanzu bai isa garinsu ba, kuma ya bar inda bukatunsa yake. To wannan mutum wanda guzurinsa ya yanke a hanya, shi ma ana bashi zakka. To sai Shekul Islam Ibnu Kathir rahmatullahi alaihi, Abul Fida, ya ce a ƙarƙashin wannan malamai sun kara wa juna ilimi. Wa qad ikhtalafa al-ulama fi hadhihi al-asnaf as-samaniya. Akan waɗannan sinfi na mutane guda takwas, malamai sun kara wa juna fahimta. Hal isti'abu daf'i ilaiha, hal yajibu al-isti'abu daf'i ilaiha, shi yana wajaba sai ka tara su duka in ka fitar da zakka? Zakka daga cikin nau'ukar ababe guda huɗu da ake ba da zakkansu, idan ka fitar zakatun naqadai, zakkan kuɗi zaka ba su, zakatul mashiya, zakkan dabbobi, zakatul hars, zakkan kayan noma, sai kuwa abin da ake ce zakatu urudu tijara, zakka na kayan kasuwanci zaka bayar. Wasu ka ce na biyar din shine rikaz, wato zakka na rikaz, abin da aka gano daga cikin kasa wanda jahiliya suka binne shi, ba a garin musulmai ba, sanar kuma ba a fili da yake mallakar wani ba. To shin sai ka tara mutum takwas ɗin nan ka ɗauka ka ba su su duka, in suka ga dama su yi rabiyar a kawukansu, ko ko za a samu mutum ɗaya ne daga cikinsu tare da ragowar saurar mutum bakwai? Malam Ibnu Kasir rahmatullahi alaihi ya ce malamai sun tafi a kan wannan matsala bisa saɓani ala kaulai, akan zantuka ne guda biyu. Imamu Abu Idris, Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, ya tafi annahu yajibu zalika, wa huwa qawlu Shafi'i wa jama'atu. Wannan maganan Imamu Shafi'i ne da wasu daga cikin almajiransa da kuma wasu daga magabata, Allah ji kansu da rahama. Magana na biyu a ƙarƙashin wannan aya, a ƙarƙashin wannan gaba ɗin, ya ce annahu la yajibu isti'abiha, baya wajaba wato sai an tara waɗannan mutane guda takwas duka a ba su wannan zakka ɗin. Bal yajuzu daf'u ila wahidin minha, yana halatta ka ɗauki ɗaya ɓangare ɗaya daga cikin nau'uka guda takwas ɗin nan, ko alfukara'u, ko almasakin, ko al'amilina alaiha, ko almu'allafatu qulubuhum, ko alqarimin, ko Ibnu sabil, ko fi sabilillah, ko fi sabilillah, ko Ibnu sabil. Ka ɗauki koda guda, ka ɗauki ɗaya daga cikinsu sai ka bashi zakka. In ka bawa ɗaya daga ciki kawai, Allah abin da yake so ka nema ɗaya daga cikin Waɗannan mutane ɗin ka ba wa zakka. Wannan shine fahimtar malamai ɓangare na biyu. Wa yu'ti jami'u sadaqa, za a ɗauki dukkan sadakar kuma gaba ɗaya, ma'a wujudil bakina, tare da samun akwai wasu ɓangarora ɗin, sai a samu suwaye alfukara'u sai a ba su, ko suwaye almasakin sai a ba su, ko suwaye al'amilin cikin mutum takwas ɗin nan sai a bawa. Wa huwa qawlu Malik, shine maganar Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wa jama'atun min as-salaf wal khalaf, da kuma wasu daga magabata da as-salafu salih, daga sahabbai da tabi'ai da tabawa atba'i tabi'in. Daga cikinsu akwai Umar bin Abdul Aziz, wannan shine fahimtarsa. Akwai Huzaifatul Yamani, Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, shi ma wannan shine fahimtarsa daga sahabbai. Akwai Huzaifatu bin Al-Yamani, akwai Ibnu Abbas turjumanul Qur'an habrul umma, akwai Abul Aliya, akwai Sa'id bin Jubair, akwai Maimun bin Mihran, da sauran malamai da yawa waɗanda suka tafi da wannan fahimta ne. Ibn Jarir at-Tabari, malamin farko da ya rubuta tafsiri a littafi, da ya zo kan wannan aya ya ce wa huwa qawlu ammati ahli al-ilm, wa huwa qawlu ammati ahli al-ilm. Wannan shine zance na kusar mafiya yawa ko gaba ɗayar malamai ma'abota ilimi. Mafiya yawan malaman ma'abota ilimi sun tafi akan wannan fahimta ta biyu. Mas'ala ta gaba, wadda ita ce mas'ala ta huɗu, har yanzu malamai suka ce to a cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Anan in ka sa la'akari zaka ga an ce lil fuqara'i, ga wato al fuqara'u talakawa. Sai wasu malamai sai suka ce lil fuqara'in nan, lamun ɗin nan wato yana nufin wato rabo yana daga rabon wato talakawa, rabo ne daga cikin rabo da ake rabawa a bawa talakawa. Ina fatar mun gane, yana daga cikin rabo, daga cikin rabon da ake rabawa a bawa talakawa. Kaga kenan ba lamun tamlik ba ne. Wasu malamai daga cikin malaman lugha sai suka ce lil fuqara'i, lamun ɗin nan lil tamlik ne, sai zamanto talakawa kawai su mallakar talakawa ne zakka. Ina fatar mun gane. To a nan idan muka ce mallakar talakawa ne, za mu fito da sakamakon wasu maganganu guda biyu. Magana ta farko, lil sai zamanto tamlik, wato hakkin talakawa ne zakka, hakkin talakawa ne zakka. Idan ko ka ɗauka wato wancan lamun ne na farko da muka faɗa, sai zamanto wato hakkin Allah ne wanda ya kasafta shi ya ba wa talakawa. Jama'a mun fahimci maganar? Wato bambancin lamun sairura da lam wato lilmul lamun milk, sai zamanto wannan ana magana akan cewa hakkin Allah ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sarrafa shi ya ba da shi ga waɗanda suke talakawa. Amma zakka hakkin Allah ne, in baka fitar ba to da kai da Allah za ku yi hisabi a gobe kiyama. Amma idan aka ce milk, wato lamul milk ne, to da kai da talakawa za ku yi hisabi gobe kiyama. Jama'a mun fahimta? To kaga kuma duka babu wato wanda yake da sauƙi a ciki. To idan muka ce lamun ɗin nan lil milk ne, har yanzu magana ta uku za ta sake bullowa. Magana ta uku shine waɗancan malaman da suka ce za a bawa ɓangare ɗaya daga cikinsu, to su ma a nan sai suka rabu kashi biyu.
Wasu ka ce kawai idan aka sai an samu talakawa, wannan jerawa ne Allah ya jera. Idan ba a samu talakawa ba, to sai a samu miskinai. In ba a samu miskinai ba, sai a samu waɗanda suke su'at ko jubat, waɗanda suke karɓan sadaka ne, masu aiki akan sadaka. In ba a samu ba haka da walai har aje zuwa na ƙarshe shine fi sabilillah. Jama'a, mun fahimci wannan? To kuma sai suka kafa dalili da hadisin Mu'az bin Jabal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka ta'ati qauman min ahli kitab, zaka je gujar ka samu wasu mutane a Yaman daga ma'abota littafi. Idan ka je, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Farko abin da zaka kira su, ka kira su kan tauhidi. Fa inhum ata'u laka bidhalik, in suka maka biyayya, fa'allimhum anna Allah aftarada alaihim khamsu salawati fi yawmi fi kulli yawmin wa layla. Allah ya farlanta musu sallola guda biyar a dare da yini. Fa inhum ata'u laka bidhalik, in suka maka biyayya akan haka, fa'allimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqa. Allah ya farlanta musu ba da zakka. Zakkan nan tukhazu min aghniyaihim, za a karɓa daga mawadatansu, faturaddu ala fuqara'ihim, sai a mayar wa talakawansu. A wannan hadisin sai Annabi ya takaita ala fuqara'ihim akan talakawa kawai, bai ambaci miskinai ba, bai ambaci al'amiluna alaiha ba, bai ambaci almu'allafatu qulubuhum ba da sauransu. Jama'a, muna ganewa? To sai ya zamanto sai suka kafa hujja da wancan hadisi. Malaman nan da suka ce a'a, ana iya abawa kowaye daga cikin waɗannan mutum takwas ɗin, suka ce zai fassaru da cewa a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci fukara, talakawa, ismul ne am, suna ne na dukkanin wato nau'in mabukaci. Ina fatar mu gane, dukkan wani wanda yake mabukaci ne, wanda baya iya ya riki nisabi, ya riƙe nisabi, ya kai tsawon shekara a hannunsa ba tare da ya ragu ba, to wannan ana kiransa fakir daga cikin fukara. Amma su fakiran sun sha bamban. Akwai wadda wato wadda fakuruhu da'im, talaucinsa yana nan tabbace da shi, yana nan wato tabbataccen talauci ne tun da ya tashi yana cikinta. To ba shi wannan zakan watakila ya rage ko ya kawar masa da wannan talauci ne. To waye wannan? Shine al-awwal alladhi dhukira fi awwal al-bab, shine wanda aka ambace shi a farkon wannan ambato din, aka ce al-fuqara, sai aka ce al-fuqara talakawa. Jama'a, muna ganewa? Suka ce al-miskin da aka ambata shi ma nau'i ne daga cikin nau'in talakawa, amma shi ɗan dama dama akan wato wanda yake al-fuqara wanda aka ambata a farko. Bayanin zai zo a matsala ta gaba insha Allah ta'ala. To sai suka ce to ya za ka yi dangane da al'amiluna alaiha? Al'amiluna alaiha kuwa dukkan malamai sun yi ittifakin ba lallai sai ya zamanto wato talaka ba. Ta iya yiwuwa watakila mawadaci ne, amma shari'a saboda hidima da yake yi akan zakka, shari'a ta ware ta yarda cewa shi a bashi daga cikin zakka. Idan mutum yana aiki a ɓangaren kuɗi, don kar wata rana wannan kuɗin ya rufe masa ido, ya haɗa baki a yi sata, a saci kuɗin gwamnati, to sai a ringa bashi wasu allowances, wasu allowance da wanda zai hana ya yi wato zuciyarsa ta karkata zuwa yadda za a yi barna a cikin wannan dukiya ne. Abu na biyu, abinda zai encouraging nashi, zai tashji'insa wajen ya ga ya kara himma wajen yin aiki a kan wannan kuɗin, Wato dukiyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a karɓa daga mawadata bisa kuma kyautata aiki ne. Kamar yadda malamai suka ce, wanda yake yin aiki a baitul mali ana ba shi wasu kyaututtuka, kamar yadda muka karanta a shekaru 17 baya a cikin littafin Umdatul Ahkam, a lokaci da muke karatun Umdatul Ahkam a karo na biyu, in ba ku manta. A gabar magana ta uku ta gaba kai, ita ce ta shida kenan daga cikin matsaloli da malamai suka ambata. Suka ce, to me bambanci tsakanin alfukara'u da almasaki? Kafin nan mu je zuwa ga wannan matsala din, da suka zo arriqab da fi sabilillah da Ibnu sabil, suka yi magana akan arriqab da Ibnu sabil, suka yi magana akan, suka ce su talakawa ne, amma talaucinsu za'il, wanda yake gushewa ne. Jama'a mun gane? Talaucinsu talauci ce wadda take gushewa. Menene talaucin shi arriqab ko wato raqiq, bawa al-muqatib? Suka ce wannan rashin yanci din shine bukatuwarsa, shine kuma abun da ya rasa. Saboda haka a yi abin da zai samu yanci. Malamai suka ce wannan shine wato faƙar wadda take za'ila. Idan aka bashi, watakila yanzu zai koma yin aiki a wato yana cin gashin kansa, da ikon Allah, in Allah ya mai albarka a ciki, sai kaga ya zamanto hamshaki mawadaci. Suka ce wanda yake kuwa fi sabilillah wa Ibnu sabil ne, shine wanda muka ambata, wanda guzurinsa ya yanke. To amma sai suka ce fi sabilillah, wannan wanda yake fi sabilillah, to shi kuwa zai iya kasancewa mawadaci ne, amma talauci ta same shi na wani kankanin lokaci. Mukaddara kamar mawadaci ne wanda yana tafiya a hanya, sai 'yan fashi suka sare shi. Da 'yan fashi suka sare shi, sai suka ƙwace duk abin da ya mallaka. Ta iya yiwa inda sun bar mai wayansa, tunda yanzu muna lokaci ne na waya ko a wato a yanayi na zamani, zai iya zuwa wani gwaje ya je ya yi wa wani transfer, wancan ya maida masa cash. Haka ne? To sai kuma suka ƙwace har da waya. To kuma har yanzu ba a yi na'ura da wato za ka kira ta kawai ta zo, ka danna ta akan iska ta yi ma transfer ba. To kaga ya shiga cikin talauci na wani kankanin lokaci. Shi ma da zai sami kansa a garinsu, faqruhu za'il, talaucinsa mai gushewa ne. Jama'a mun gane? To don haka a wannan lokaci da ya shiga cikin halin talaucin nan, yana buƙatar a bashi zakka. To sai suka ce al'amiluna alaiha da aka ambata, da waɗannan da muka ambata mutum uku da suke daga cikin nau'ukar mawadata, suka ce su waɗannan mutane ɗin wasu dalilai daga cikin dalilai kamar haka zai iya hana su su ci zakka. Abu na farko, in suka kasance suna aiki na zakka ɗin, amma kuwa suna da dangantaka da gidan annabta, su Ahlul Baiti ne, to babu cin zakka a gare su. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Jafar da wani daga da Akil ko da Fadl, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna sadaqa la tahillu li Muhammadin wala ala Muhammad. Ita zakka ba ta halatta ga Annabi Muhammad, Annabi Muhammad Allah ya haramta masa ya ci zakka, kuma ba ta halatta ga dangin gidan annabta. Dukkan wanda yake da dangantaka da gidan annabta, to baya halatta ya karɓi zakka ya ci.
Jama'a, mun gane? Baya halatta ya karɓi zakka ya ci. Don haka daga yau idan ka ji mutum sharifi ne, kar ka bashi zakka, don ko ka bashi ba zai ci ba, in ya ci kuma to karya yake yi. Jama'a, mun gane ko? Idan wane ya ce shi sharifi ne, ma'ana shi dangin gidan annabawa ne, ka gwada dokar zakka ka bashi, don ya karɓa zakka to shi ba sharifi ba ne. Mun gane maganar nan? To shi yasa duk dangin gidan annabi ba sa cin zakka. Annabi ya ce fa inna ma hiya awsafun nas, dan zakka dattin mutane ne da suke tacowa daga dukiyarsu su fitar da shi. Dan haka kuwa mutanen gidan annabi ba sa karɓan dattin mutane. In akwai sharifi daga cikin kuɗin, Allah ya haƙuri, na tuba, karatu ne ya zo ta kan shi. Sai mas'ala da muka fara ambatonta, ita ce mas'ala ta shida ko ta bakwai, da Allah ta'ala ya ce innamas sadaqatu, sai ce lil fuqara wal masakin. To me bambanci tsakanin alfakiru da kuma almiskin? Wasu malamai daga cikin magabata sun tafi akan cewa alfakirun nan shine ahsanu halan min almiskin. Suka ce ai fakiri shi yake da wani yanayi kyakkyawa, yake da lamari mai sauƙi kan wato almiskin, wanda yake miskini. Wannan shine fahimtar Yaqub bin Sukait da kuma daga cikin wato Kutaibi da Yunus bin Hubayb bin Habib. Suka ce wannan shine abin da suka fahimta, talaka shine akhaffu. Suka ce dalili akan wannan akwai daga cikin istishhadi da suka yi da magana na Larabawa da kuma abin da ya tabbata daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan manzo Allah. Daga ciki sun ɗauki wannan aya ta Suratul Bakara, aya ta 273 a cikin Suratul Bakara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce daga cikin fakirai su ne za ka ga su wato talakawa, yahsabuhumul jahilu aghniya'u min at-ta'affuf, yahsabuhumul jahilu.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Jazakumullahu khaira. A wannan aya, mahallin shahid kawai, su waɗannan talakawa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah. Talakawa da aka kange su suna zaman dirshin a masallacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wadda aka fi sanin su da ashabu suffa, su ne mutanen da suke zaune a masallaci, suke wato sun saya kawai fi sabilillah, ba don kome suka zauna a masallaci ba sai dai domin ranar da za a ce a fita fi sabilillah, a fita jihadi saboda Allah, a je a karantar da kauye kaza, a je a yi da'awa a guje kaza, to dama sun zauna ba inda suke zuwa, suna nan a masallaci. Masallacin shine wato asalin wajen wato zamansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amma fa su waɗannan talakawa ne. Kaga Allah ya ce lil fuqara'i, ya tabbatar da cewa su talakawa ne. Sai Allah ta'ala ya ce amma idan aka gansu, yahsabuhumul jahilu, wanda bai san cewa su talakawa ba ne zai yi zaton cewa al-aghniya, su ɗin nan mawadata ne, minan ta'affuf, saboda kamewa, saboda kamewa. Su ba sa zuwa gidan gwamnati su je su roki kansila ko chairman ko kuma gwamna, ba ruwansu da wannan maulani. Ba sa zuwa gidan mawadata su je su ce Alaji don Allah kaza. Damuwarsu suna gaya wa Allah ne subhanahu wata'ala.
In suka samu su gode wa Allah akan kaɗan da suka samu, in ba su samu ba sai su yi haƙuri da abin da ba su same shi ba. Yahsabuhumul jahilu aghniya'u min at-ta'affuf. Allah ya ce la yas'al, su din su ba sa la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa damun mutane, ba sa masa musu da bara, ba sa masa musu da roƙo. Allah ka sa muna daga cikin irin wannan talakawa. Allah ka wadata mu da dukiya na halal. Saboda haka kaga a wannan gaba din Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sabuhumul jahilu aghniya'a, idan aka gansu za a gansu kamar mawadata ne. Yanzu ne kaga mutum ga hulansa har walƙiya yake yi, ya kai an goge an wanke an har yana walƙiya. Kai kuwa in ka cire naka ka sokar sai ka ga irin wato sallami, me kuke cewa? Idan ina fatar mun gane, ka gan shi da gare gare ma watakila tana walƙiya fara, kuma watakila ka ga da zubi akan gare nasa. Karka ce da ni nake yi ba. Ina fatar mun gane. Sai ka ce kai wannan fa ina gani mawadaci ne. Kaga tahsabuhu alghani ko ka zace shi cewa mawadaci ne. To saboda haka Allah ta'ala ya ce a'a, at-ta'affufu ne kawai malam, at-ta'affuf ne, kamewa ne, ba ruwansa da bara. Ina fatar mun gane. To a wannan gaba din malamai sai suka ce a'a, a sai in dai zaka kalli mutum kama da mawadaci, me ake gane mawadaci a cikin mutane waɗanda suke ba mawadata ba? Suka ce da tufafi ne. Suka ce da tufafi ne. Jama'a mun gane? Saboda ai ba za ka gane wane nan yana jin yunwa ba ko baya jin yunwa sai dai ya baka labari. Amma a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata saboda yunwa da waɗannan ashabu sufa suke ji, sahu guda na sahabban yake rushewa yadda ka san katangar tabo ke rushewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ana sallah kawai sai gashi sai kaga mutane sun faɗi, mutum uku, huɗu, mutum biyar sun faɗi a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mal faqar akhsha alaikum walakin akhsha an tubsata ad-dunya alaikum fatatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatukum. Wallahi ba talauci nake jin muku tsoro ba, duniya nake jin tsoro, kar a shimfiɗa muku duniya ku zo kuna competition akan duniya ta halakar da ku yadda ta halakar da magabatan. Kaga kenan Abu Hurairata da kansa yake cewa wata rana sai mu faɗi a cikin masallaci, sai a zaci cewa mu ɗin hauka ne ya kama mu ko farfadiya ne, sai a zo ana taka wuyarmu saboda kar mu wato mu illata kawukanmu. Suna zaton cewa mu ɗin nan majani mahaukata ne. Ya ce wallahi ba hauka ba ne, kawai yiwuwa ne da kuma talauci. Kaga kenan a nan za ka fahimci cewa a sai suna saka tufafi irin yadda mawadata suke sakawa. To sai malamai na biyu sai suka ce idan dai wannan shine dalili, ya sabuhumul jahilu aghniya'u min at-ta'affuf, to ai za mu iya fassarawa da cewa su din ba wai suna saka kaya mai tsada ba ne, a'a suna saka kaya daidai da su a talaucinsu, amma mawadatan zamaninsu suna saka tufafi su ma irin na talakawansu. Jama'a mun gane wannan? Wannan kuwa za mu fahimce shi a cikin wani hadisi da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ambata cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana son bayi waɗanda suke masu tawazu'u, masu kaskantar da kawukansu. Da kuma hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama wani sahabi ya tambayi Annabi ya ce yana son fararen kaya, yana son kayan kwalliya da tsafta da kaza. To yaya, shin wannan yana daga cikin girman kai?
Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Muhammad bin Salih al-Usaimin al-Wuhaibi at-Tamimi alaihi rahmatullah ya ce ma'anar wannan hadisi shine idan mawadaci yana rayuwa a cikin mawadata 'yan uwansa waɗanda suke saka kaya na kasaita, kaya na isa, kaya na wato na wadata, to shi a wannan lokaci din abin da yake mas'uliyarsa, abin da yake dolensa shine shi ma ya sa kaya irin nasu, ya ɗauko kaya da kakkiya mai tsada ya danna a jikinsa. Wannan shine a tahaddusu bi ni'matillah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. To ya kuma idan yana rayuwa a cikin talakawa ne, ya fi kowa wadata a wajen, ya fi kowa kuɗi. Kaga idan ya ɗauki kaya mai tsada ya saka, to sai ya sa talakawan nan sai su ringa yin nesa da shi. In suka zo ai daga suna ganin agogonsa ma kawai sun ga cewa wannan agogon na manya ne, ana ganin kayansa. To a wannan lokaci din sai ka ga suna janye jikinsu daga gare shi. Ibn Usaimin ya ce a nan to abun da yake kansa shine at-tawadu, ya kaskantar da kansa, ya mai da kansa kama da waɗannan talakawan, sai ya dubi menene mafiya yawar kayayyakin da talakawar suke sakawa. Akwai 'yan kasa-kasa can, akwai waɗanda suke saka-sakiya, akwai kuma 'yan sama-sama, sai ya ɗauki na saka-sakiyan sai ya sa irin shi. Jama'a mun gane? Akwai wanda suke saka 'yar cena bugun Najeriya, akwai kuma wanda suke saka Staros sai kuke cewa ko ne, akwai waɗanda suke saka Kashmir. Ina ji duka farashinsu daban-daban ne. To sai a ɗauki saka-sakiya daga ciki sai ya ringa sakawa. Kaga kaya ne duk wanda ya gan shi kalar kayan talakawa ne. Jama'a mun gane wannan? To wannan shine tawadu'i a wajensa. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi fa bihi taqi ila al ma'ali yartaqi. Kaga kenan a nan idan yana cikin mawadata ne, tawadu'unsa shine ya gode wa ni'imar Allah ya sa kaya mai tsada. Idan yana cikin talakawa ne, to sai ya sa kaya irin na talakawa. To sai ya sa kaya irin na talakawa. Jama'a mun gane? Babu laifi ranar biki, tunda an san taro ne, kaga sai ya sa kaya irin nasu na mawadata. Jama'a mun gane wannan? Wallahi addinin musulunci bai yiwuwa sai da karatu jama'a. Kaga wanda ya ɗauki waɗannan hadisan guda biyu in ba sa'a ba sai ya gwara kawukansu. To sai suka ce wannan idan dai har wannan ne, to wannan suka soke wannan, suka ce a wannan shine manufar aya ne. A malamai na biyu suka ce a'a, miskini shi ya fi saukin hali, shi ne ya fi ɗan dama-dama, shi talaka shi ne wanda kwata-kwata bayi da abinci da zai iya samuwa ya ci na shekara guda. Miskini kuwa yana da abinci da zai ci na shekara amma ba zai wadatar da shi ba. Yana da kuma hanya da kuɗi zai shigo mishi. Shi kuwa alfakiru shine alma'adum, wanda kwata-kwata ya rasa, bayi da shi, bayi da hanyar samu kuwa, ko kuwa yana da hanyar samu din amma ba ta kawo mai kuɗi. To sai suka ce su kuwa ai dalilin su akan cewa miskini ya fi saukin hali shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Kahf. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amma safinatu fakanat limasakin.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana dangane da wato almasakin, miskinai, sai Allah ya ce amma safinatu, amma kaga jirgin ruwan nan wanda muka shiga za mu biya kuɗi, in ji Khidir wa Annabi Musa, fakanat ta kasance limasakin, na wasu miskinai ne, ya'maluna fil bahar, suna aiki da ita a cikin tekun nan, Suna sallakar da mutane, mutane na biyan su. A wakana wara'ahum malik, a bayan wannan kauye kuma da wannan jirgin za ta kai mu, akwai wani mugun sarki ya akhudhu kulla safinatin gasba. Idan jirgin ruwa ya kalli sabuwa kyakkyawa wadda bata huje ba ta shiga kauyen nan nashi, to zai kama wannan jirgin, ta zama ƙarƙashin mallakansa. To saboda mu kubtar da wannan jirgin, shi yasa na huda wannan jirgin, idan fadawarsa suka zo su ga jirgin yana likin, yana yoyo. Ba labarin muke so gaba ɗayarta ba. A wannan gaba ɗin za mu sinci abu uku. Abu na farko, an ambaci miskinai, ina fatar mun gane. Abu na biyu, an ambaci suna da jirgin ruwa. Wanda yake da jirgin ruwa talaka ne? Abu na uku, suna aiki da wannan jirgin ruwan suna samun biyar goma. Jama'a, muna ganewa? A sai kenan kaga su miskinai su ne waɗanda suke da sauƙi, su al'amarinsu yana da sauƙi, suna da kuɗin, suna da hanyar samun kuɗin, amma kuɗin baya wadatarsu. Ta iya yiwuwa ma'aikacin gwamnati ne, yana karɓar ₦50,000 a kowane wata, amma a gidansa akwai mutum 35 a gidansa, ko mutum 15 a gidansa, amma irin sada kai ko mutum 10 ne a gidan mutum, idan dai yana karɓar ₦50,000, wallahi sai dai a lallaba rayuwar, ba dai a ce yana jin daɗi ba. Don ko a shana yanzu ka taɓa, za ka ji kuɗin ya canza da yadda ka sani a baya. Wannan ta iya yiwuwa mutum ne ɗan kasuwa, yana da jari, jarinsa duka duka bata wuce ₦20,000 ba ko 30,000 ko 50,000. Yana juyawa da wannan kuɗin, yana irin soke irin kayayyaki kanana, hawkers ɗin nan waɗanda suke cinikayya a wasu wurare, ƙananan 'yan kasuwa da suke irin sai da kayayyakin miya ko makamanci haka, wanda in ka tara jarinsa duka ba zai wato wuce ya yi wato ya yi amfani da shi na rana ɗaya ba idan mawadaci. To irin waɗannan kaga suna da hanyar samun kuɗi, kuma suna da sana'a da suke yi, kuma su miskinan ne tabbas, kuma suna samun kuɗi, amma kuɗin baya wadatar da bukatarsu. To su ne masaki a wannan aya ne. Kenan a wannan fa'ida da za mu samu a ƙarƙashin wannan gaba, da miskini da talaka, idan aka ce almasakinu, ba irin waɗanda muka fahimta ba, wanda bayi da ido ɗaya, ko wanda bayi da gaba ɗaya, ko wanda bayi da wato kafa, ko wanda baya wato iya tafiya akan kafafunsa, ko wanda baya wato da lafiya, wanda ya samu permanent deformity a gaɓoɓinsa wanda yake physically. To wannan malamai suka ce a'a, wannan ba shi ne miskini ba, a'a, wannan a gaɓoɓinsa ya samu wani nakasa daga cikin gaɓoɓinsa, ana iya ce da shi miskinul a'ba, wanda gabansa daga cikin gaɓoɓinsa ya rasa wani abu daga cikin gabansa, wanda wannan gaban nasa bayi tare da ita. Amma a cikin irin waɗannan za ka iya samu akwai wani wanda bayi da kafafu biyu, amma inda za a juye danginku gaba ɗaya a sa su a cikin kasuwa, a sa musu farashi, zai saye kai ya saye danginka gaba ɗaya. To kaga shi za ka ɗauki zakka ka kai mai? Baya daga cikin almasakinu da ayan take magana. Jama'a, muna ganewa? Za ka iya samun wani bayi da idanu, bai san ma ya launinka yake ba, kai baki ne ko fari, dogo kake ko gajere, mai jiki kake ko mara jiki, bai sani ba, kana da kyau ko kai mummuna ne, ba zai iya ganin ka ba. Amma da kai fara, da kai za a maida ka ka zamanto kaya, da zai iya saye ka. Ka je a ce maka yana da tireloli kaza, yana da 10 tires kaza. Ina fatar mun gane. Irin waɗannan Allah ya yawaita su, kuma Allah ya nuna mana su da yawa. Ina fatar mun gane. To saboda haka Wannan ba shi ne almasakin ba. Almasakinu su ne waɗanda suke samun 5, 10 da sana'a da suke yi, amma baya wadatar da bukatunsu, baya wadatar da bukatunsu, kullum suna cikin bukatu. To waɗannan ana ɗaukan zakka a ba su, matuƙar ba su kasance daga cikin alubaiti Rasulillah da muka ambata. To wannan aya tana da faɗi ƙwarai, kuma gashi nan mun ɗibi hanya sosai. Sai kuma al-mu'allafat wal amilina alaiha. Al-amiluna alaiha su ne masu yin aiki akan zakka, jubat ko su'at, masu karɓo zakka ɗin. Ya halatta a ba su wani abu idan aka karɓi zakka, ya halatta a ɗauka daga zakka a ba su, saboda su suke hidima akan wannan zakka ne. Jama'a mun gane? Ta iya yiwuwa mutum ne wanda yake mawadaci ne, inda ba a bashi zakkan ba ma zai iya wadatar da shi. To kuma kwamitin zakka da wakafi bata samai wani salari ba na musamman da ake biyansa. To a wannan lokaci, lokaci da ya je karɓo zakka, to ana iya ɗaukawa daga wannan zakkan sai a bashi. Jama'a mun gane? Kamar haka, mutum ne wanda aka san cewa zai iya sa mutane da suke kewayensa, kamar mutanen bayan gari, zai iya tattara zakkar waɗanda suke kewayensa, ko zai iya sa baki ya yi musu irin yare da suke fahimta gudar a bayar da zakka a wannan kauye ɗin, to ya halatta shi ma a ɗauka daga wannan zakkan a bashi. Jama'a mun gani? Sai kuma al-mu'allafatu qulubuhum. Wannan ɓangare din malamai suka ce yana da ɗan faɗi kaɗan, kamar yadda Dr. Abdul Azim bin Badawi rahmatullahi alaihi yake faɗa a cikin littafinsa Fiqh Sunna wal Kitab al-Aziz na Dr. Abdul Azim, al-Fiqh Sunna na Dr. Abdul Azim, yake cewa wa hum aqsamun, su wasu jama'a ne waɗanda suke kaso mabambanta. Minhum, daga cikinsu akwai waɗanda ake ba su zakka liyuslimu, don saboda su musulunta. Asalinsu ba musulmai ba ne, asalinsu ba musulmai ba ne, amma ana ganin suna da sassaukar zuciya, kuma watakila abun da ya riƙe su a ɗayar addini ɗin talauci ne. Akwai wani abun da ake ba su lokaci zuwa lokaci a wancan addini ɗin, wadda shi yake rarrashin zukatansu, duk da sun gane addinin can ba na gaskiya ba ne, sai suka daskare a wancan addinin, saboda in suka dawo wannan addini ɗin ba su da madogara ta inda za su samu. To shari'a ya yarda a ɗauka daga zakka a ba su. Jama'a mun gane? Irin waɗannan new convert ɗin waɗanda suke musulunta ɗin, yana da kyau idan suka musulunta a samu wani mawadaci da shekara ya kewayo zai fitar da zakka, ya ɗauka ya kawo wa waɗanda suke jubat ne ko su'ad, ya ɗauka ya ce to ga zakata, idan sabbin musulunta suka zo a ba su saboda su ci gaba da wato tabbata a musulunci. Yanzu haka kusan a ƙarƙashin ofishinmu a Hizba muna da irin waɗannan mutane ɗin waɗanda suka musulunta ba su da support. Wata za ta musulunta a kore ta, babanta ya kore ta, mamanta ta kore ta, ko ma su mata barazana da kisa, su ce in dai ba a gidanmu za ki zauna ba, ki je ko ina ki je ki rayu, matuƙar za ki yi sallah to ba za ki yi sallah a gidanmu ba. Sai su kore ta, sai kuma a ce to ta zo gidan Malam Hamza, wadda Malam Hamza kuma watakila ma babu ɗaki a gidansa. Jama'a mun gane? To kaga sai a fara kaita wa kaita ko? Jami'i. To wannan shine matsalolin. Kwanakin baya nan akwai wata yarinya da muka musuluntar da ita, muka aurar da ita wa wani yaro mai suna Umar.
Aka samu wani daga cikin wai 'yan gurin siyasa, arnin banza, ya je ɗauki star da ya sa a cikin dafi, ya soki wannan yaron da shi a wuya, ya sake soka mai a ciki, sai da yaron na ya mutu. Yarinyar nan duka-duka da aurenta duka-duka ba na ji sun kai wata 3. A nan muka a masallacin da muka zo muka daura musu aure. Ta musulunta, yanzu muna ganin cewa to alhamdulillahi mun musuluntar da ita, to za mu aurar da ita. Muka mata aure, muka nema mata kaya na ɗaki, muka mata irin abin da ya kamata uba ya yi wa 'ya'ya. A wannan lokaci da muka kai ta ɗakinta, aka mata gado ko abin kwanciya, kayan aiki da sauransu gurgudun talaka. Tana ta kuka, ta ce wallahi wannan aiko a gidan babanta ba zai wuce abin da za a mata ba. Ta zauna da wannan saurayin wata 3 kawai ko kasa da watanni 3 nan, sai kawai rana guda sai aka dawo da gawan shi gida, wai an kashe shi. A haka jinin wannan bawan Allah ya tafi a banza. Yarinya yanzu ga ta musulma ce, tana musulunci har yanzu, ba daman ta koma gidan iyayenta, sai dai in za ta yi ridda ta koma addininsu. Tana cikin musulunci ko babu musulmai da za su iya supporting ɗinta. In muka ce a bayar, sai a zo a ce su Malam Hamza sun nema. Mun ce a bawa waɗanda suka musulunta, sai a ce wai muna bara. To wannan shine abin da yake faruwa. Irin wannan ya faru da yawa. Za ka iya samu kwanan nan yanzu wata mace ce fa wadda ba musulunta ta yi, tana rayuwa a cikinmu, ta samu matsala, hanjinta yana fita ta al'auranta. Likitoci suka ce sai an mata aiki. A wannan lokaci abinda kawai ake buƙata 63,000 ne ake buƙata. Wallahi sai da muka yi sati 2 har da rabi muna roƙon mutane akan a ba da 63,000 da wasu 'yan ɗaruruwa a kai. Naira 63,000. Matan nan ce mata suka yi, ko yanzu kika ce kawai ki ce za ki koma addininki, za mu ɗauke ki, ba ma a Najeriya za a miki aiki ba, za mu iya kai ki ko kasan wajaje ne. Amma ta yarda za ta dawo kan addininta. Wallahi wannan shine ababen bakin ciki da muke fama da shi. Muna da yara yanzu a makaranta, yara da wasu iyayensu sun mutu daga marayu, waɗanda muka saka su a makaranta. Mu fa Hisba ba gwamnati bace take biyan mu, ba kuma muna da wani source of income, muna da wani hanya da kuɗi yake zuwa. Sai idan aka zo meeting za mu ce mu yi, duk wanda yake da wani abu ya ɗan ba da gudunmuwarsa, za a haɗa, za a taimaki marayu, ko za a yi kaza, ko za a yi kaza da shi. Duk aiki da kuka ga muke yi a waɗannan local government na Adamawa State guda 21 nan, wallahi duk inda kuka ga muke yin ayyukan nan, muna yi ne da kuɗaɗen aljihunmu, ba gwamnati take bamu ba, ba wani mawadaci yake bamu ba. In kaga ana binne, in kaga ana aikin kwalta, ana aikin titi, an sayo jan kasa, ana wannan, wallahi daga aljihunmu muke fitarwa. In muka ce a taimaki, ba muna nufin ku ba mu musa aljihunmu ba ne jama'a. Muna da marayu yanzu